Wato idan ka samu mutum ko kuma ka ga wani yana kuskure, shi ya kamata ka same shi cikin sirri ka masa gyara. Ka sanar da shi cewa abu kazan nan da kake yi ba daidai ba ne, ba ka je kana gaya wa wasu ba. Gaya wa wasu ya zama giba, kana yi da wani ko kuma a cikin biyu, ko giba ko kuma kana gulma, ko kuma kana tona asiri, kana gulman wannan, kana tona asirin wancan ne, kaga bai dace ba. Sai ka ga laifin ka kuma ya fi nashi ma. Saboda haka abin da ya dace ka yi idan ka ga mutum yana kuskure, ka same shi ne. Shi wanda ya yi kuskuren shi ne zai gyara. Wa'yancan ba gyara mishi wanda kake gaya wa ɗin nan ba su za su gyara masa ba. Su ba za su gyara ba, sai dai su dinga ƙasƙantar da shi, suna kallon shi da wannan abin da aka gaya musu. So ni ina ganin ba alkhairi ba ne, ba daidai ba ne a kowane irin hali idan ka samu wani abokinka ko wani amininka ko kuma wani na kusan makusancinka ko ma ba wanda baka san shi ba ne ya yi kuskure, ka ce ka kama hiran kuskuren shi da wani. Domin yanzu abin da muke fama da shi kenan, abin da muke yi kenan. Saboda haka ka gaya wa wanda ya yi laifin matsalan shi ga abin da ka yi, sai shi kuma ya yi gyara. Kaga ka yi kun yi abin cikin sirri kuma za ka samu ɗumbin lada wallahi. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.